من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى اللهم والصلاة والسلام على حبيبنا نبينا محمد وسلم. أما بعد، السلام alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sai an cewa iyalan marigayi Sheikh Haliru Benji, sananne babban malaminmu, muna fara da addu'a Allah ya ji kanshi. Zuriya da ya bari kuma Allah ya sa musu albarka. A kyakkyawar zamantakewan nan ta mutuntawa ga ilimi, irin abin da shi da abokinsa marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi suka yi ƙasar nan na ilmantarwa. Har yau wanda suka ci gajiyar rubuce-rubucen shi, ibada da hukunci a addinin Musulunci. To wannan yasa wannan martabar da girmamawa tana nan. Nan a gabanku tawaga ce daga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen jihar Sokoto, ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan ƙungiya Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo, bisa ga rasuwa da muka ji ta marigayiya Hajiya Balkisu, ɗaya daga cikin iyalan shi marigayi Sheikh Haliru Benji. A yi mana haƙuri da yanzu muke zuwa, da mun zo tun faruwar abin. Uzuri ne kuma ba a makara ba. Me yasa an ce ba a makara ba? Saboda shi mamaci koyaushe yana buƙatar addu'a. Wannan yasa takanas shugaba da mataimakansa wanda yake jagoranci muka ga cewa wannan girmamawa da buƙatar addu'a ga marigayiya mu taso a yi muku ta'aziyya. A daidai wannan gaɓa ina mai gabatar da shi shugaban wannan ƙungiya Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo ya jagoranci ta'aziyya zuwa ga ku iyalai da sauran dangi da zuriyar marigayi kan wannan rashi da muka yi. Don ba za mu ce naku ɗai ba ne. Allah ya ji ƙan marigayiya. Shugaban ƙungiya Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato kamar yadda sakatare na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ya yi bayani, ba shakka wannan gida gidanmu ne. Duk wani wanda ke alfahari da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan gida gidansu ne, da wanda annan Sokoto da wanda a wani gari. Ba shakka wannan uba namu, ko kuma ma mu ce kaka, da ya bar iyali, kuma Allah cikin iko ne sai wannan lokaci Allah ya amshi ɗaya daga cikin iyali ne. To ya zama wajibi, kamar yadda shi sakatare ya bayani, a zo a jajanta ma juna. Akwai inda shi sakatare ya ɗan yi kuskuren bayani. Wannan tawaga da kuka gani tawaga ce ta ƙarƙashin Sheikh Abbas Jega. Sheikh Abbas Jega ya umarci wannan ƙungiya ta mai albarka, mu shugabanni, mu zo mu isar da ta'aziyyar mu a madadi nai a wannan babban gida. Mallam Abbas Jega almajirin mai gidan gane, kuma yana ɗaya daga cikin ɗiya nai. Wannan abin ya faru, Allah ya ƙaddarci yana Saudiya. Bai daɗe da dawowa ba, nan shekaran jiya ya dawo. To dama Mallam Abbas mutum ne wanda jikin ya ɗan fara nauyi, kuma ya yi nauyi. Wannan ziyarce-ziyarce to shi kan ɗora ma 'yan uwa na kusa ga wuri su zo su yi a madadi nai. To shi ya umarce mu mu zo wannan babban gida mu isar da ta'aziyya ta a madadi nai. Mu isar da wannan ta'aziyya a madadi nai. Wannan shi a babban maƙasudin zuwanmu. Lokacin da wannan uwa tamu Allah ya amshi abi tai, da wasu mu an kai wannan jana'iza. Da yake an taru an haɗu, ba a iya gane Waɗanda sun ka zo ba a iya gane waɗanda ba su zo ba. To da waɗannan limamai namu an kai wannan jana'iza. To akan haka ya ce mu zo a madadi nai mu isar da wannan ta'aziyya. Don haka ɗiya, jikoki da sauran 'yan uwa, mun zo mu isar da wannan saƙo na shi Mallam Sheikh Abubakar, Mallam wannan Sheikh Mallam Abbas Jega a madadi nai. Fatar Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta mu wannan uwa tamu. Allah Ubangiji shi haska kabarinsa. Mai gidanta da ya rige ta rasuwa, da ya rige shi, ya rige ta rasuwa, ko ya rige shi rasuwa, ya rige ta rasuwa, Ubangiji Allah shi haska kabarinsa. Allah Ubangiji shi gafarta ma malam. Allah Ubangiji shi sa ya huta. Mu kuma da mun ka rage, Allah shi ba mu guzurin iskan musu. Allah Ubangiji ka yahe musu dukkan kurakuran da sun kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shugaban wannan ƙungiya reshen jihar Sokoto, Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna, Alhaji Muhammad Suleiman Romo kenan, ya isar da wannan ta'aziyya a madadin ɗaya daga cikin manyan malamanmu na ƙasa, Sheikh Abbas Jega, ɗalibi ga marigayi Sheikh Haliru Binji, da ga wannan rashi da aka yi. Muna fata Allah gafarta marigayiya. Yanzu kuma za mu je ga ɗaya daga cikin iyalan marigayiya, saboda ansa wannan ta'aziyya da aka gabatar. Na'am.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, muna muku barka da zuwa. Sannan alhaƙiƙa mun ji daɗi matuƙa na halartar ku ga wannan gida, gidanku. Kuma an kun koma a isar mana da godiya ga Sheikh Abbas Jega, wanda yake ɗan gidan nan ne. Ba mu mamakin ganin ku zuwa nan. Sannan muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske, dan ba abin mamaki ba ne ba kun zo. Saboda haka mun gode, muna fatan wanda Allah ya kawo ku lafiya, ya mai da ku gidajen ku lafiya. Mun gode ƙwarai da gaske. Yawwa, alhamdulillah.
Da fatan Sheikh Haliru Binji, Allah gafarta mishi, gafarta marigayiya, zuriyar da kuma Allah ya hore masa ya bari a ban ƙasa, Allah albarkaci rayuwarsu, ya kama muna gabaki ɗaya ga abin da ya rage na rayuwarmu, ya matar da mu muna musulmai, mu riske su da kyawawan ayyuka, mu haɗu cikin mutanen kirki ranar alƙiyama. Subhanallahi wa bihamdihi wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa salatu wa salam ala nabiyina Muhammad wa sallim. Subhana rabbika.